Labarin mage mai tabo a kawan ta saci nama, wato cikin breast, har guda 100 a cikin wata ɗaya, amma kuma inda take kai naman shine inda zai baka mamaki. Securities ne masu gadi da kuma yanguwa sun ce kullum sai sun ga magen nan ta wuce da nama a bakinta. Kuma daga ta fuskanci wani yana binta yana so ya ga inda ta tafi, za ta yi tsalle ta gudu ta laɓe ta har sai ka tafi za ta fito, sannan ta ci gaba da uzurin gabanta, a neme ta a rasa. Kai kawai sanda wani content creator ji labarin ta, shi ma ya zo yana neman ta ji content a kanta, ya neme ta ya rasa, amma dai ya ci nasarar gano a cikin gidajen inda ta shiga take ɗauko nama. Har ya ci nasarar ganowa da cewa wannan magen fa gidan wata mata take zuwa, matar kullum take ajiye mata nama a kan plate, ita kuma ta zo ta ɗauka ta tafi da shi. Amma fa har yanzu ba a gano inda take kai naman ba, kuma har yanzu akwai fafayakin tabo a gefenta wanda yake nuna dukanta ake, wani mutum ne yake dukanta kuma faɗa ne, Allahu alam. Mata ta ce Allah ya mata tausayi, kullum magen ta zo na ƙofar gidanta tana kallon ta window tsugudi, ita kuma ta fito ta ba magen abinci, sannan magen ta ci ta tafi gida. Amma kuma daga baya magen sai ta canja, idan aka kawo mata abincin ta ci, in ta ci sai ta ki tafiya, idan aka buɗe mata ƙofa kuma ta ki shigowa, a kore ta ki tafiya. Nan fa ta fara ajiye mata nama, daga an ajiye mata nama nan tana ɗauka sai ta tafi. Har ta kai ta kawo ma idan aka zuba magen abinci ba ta ci, amma idan aka ajiye mata naman ba ci za ta yi ba, za ta ɗauka ta tafi da shi. Wanda shine dalilin da yasa aka ce sai an gano inda take kai wannan nama. To wata ran aka yi kwana 4 mage ba ta zo ba, a na biyar magen tana zuwa sai ta ga wani taban ya ƙara fitowa a fuskar wannan magen. To jira amma ta saba tana siyo nama safe da yamma ta zo ta ajiye wannan magen ta ɗauka tafi da shi. To a nan ne fa wannan matan mai tausayi take cewa to sai sun ga inda magen take kai wannan abincin domin ma su kama ta su mata magani kada abin fuskar nata ya zama infection. Ta samu naman ta dan saka masa magani dai haka, maganin wannan ciwon, ta dan ba wa magen ta ci, sannan ta ba ta nama magen ta tafi. A ƙarshe dai suka saka wa magen nan location tracker a jikin naman da ta ɗauka domin su gano inda take tafiya, kuma a nan ne suka gano da cewa wannan ciwon da ke fuskanta 'yan unguwa ne suka jefe ta saboda suna tunanin da cewa sato musu nama take a unguwarsu, wanda kullum idan ta zo wucewa jifanta ake ana dukanta. Ƙara taƙaice muku, da ƙarshe suka gano da cewa abin da ya sa wannan magen ba ta cin wannan naman, 'ya'yanta ne suke jin yunwa, kuma inda take kai nama idan ta ɗauko 'ya'yanta take kun gani ba ci take ba ko ajiye musu take, ta kama kanta su zo su ci. Darussa biyu da za mu koya a wannan labarin shi na farko, kada mu yi ƴan uwan mummunan zato. Kun ga ita ana tan sata take yi, ana jifanta, ana dukanta, alhalin ma kyauta ake bata, kuma ba ma dan kanta take ba, dan 'ya'yanta suke. Sannan na biyu, kowa ya riƙe mahaifiyarsa da mutunci, domin a duniyan nan mahaifiyarka ita ce kaɗai wanda kake da tabbas da garanti cewa ba ta barin ka ba duk cuta, duk tsintsi, duk.